حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata da'iman wa abadan ga Allah subhanahu wa ta'ala da cikin rahamarsa ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi a 5 ga watan Rajab a shekara ta 1435 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 4 ga watan 5 a shekara ta 2014 a lissafin miladiyya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar na Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, za mu tashi yau a darasinmu na 80 daidai, a kuma littafin da ke hannunku shafi na 129 ko? Za a tashi fuska ta 5, haka ne ko? Sai dai idan ba ku manta ba, darasinmu na ƙarshe mun yi 'yar wata gawaina, muka ɗan fita daga abin da muke tattaunawa ɗin, muke magana akan wasu matsaloli ko wasu shaidu da za su taimaka wa aƙidar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga littafan wasu malamai na ɗariƙun sufaye waɗanda suka yaba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin maganganunsu, wanda mun yi wannan abu ne ba don komai ba sai domin faɗakarwa da jan hankali ga wanda bai sani ba saboda baya karatu, wanda a zamanin yanzu daga cikin hanyoyin da masu tallan aƙidun Shi'a suke yi shine suna tallan su ta hanyar gayyatar masu bin ɗariƙun sufaye ɗinnan zuwa a haɗu wuri guda a wajen maulidi, ko ma ba don harkar maulidi ba, da sunan haɗin kan musulmi ana nuna cewa da masu bin Shi'a da masu bin ɗariƙun sufaye kamar hanyar su ɗaya ce, aƙida su ɗaya ce, da tuhumar ahalus sunna da cewa su ne masu raba kan al'ummar musulmi, su ne masu kafirta musulmi da makamancin irin wannan zarge-zarge wanda ba su da tushe, wanda su masu shi'ar suna amfani da wannan ne don su ribaci wanda ba su da karatu a cikin masu bin ɗariƙun sufaye, don su nuna kamar cewa suna tare da su wajen aƙidar da suke, wadda kowa ya sani banda su ba wanda ya ƙudurci wannan aƙida ta sukan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bal ba suka kawai ba, har da kafirta su da ƙudurta cewa kafirai ne, 'yan wuta ne, har za a rantse ma cewa a halin yanzu suna wuta, yadda wasu sukan faɗi a cikinsu. To kawo waɗannan maganganu zai amfani wajen na farko ƙaryata cewa sauran malaman da ba na Shi'a ba su ma akan wannan abu suke, musamman masu bin ɗariƙun sufaye. Mun karanta daga littafin Sa'adatul Anam na Malam Ibrahim Inyas, mun karanta kuma daga littafin Al-Yaqutatul Farida na Malam Nazifi. Mun fara karantawa daga wani littafin daban wanda shine na uku daga cikin littafan da muke son bayyana waɗannan abubuwa daga ciki. A kasancewar ya ambaci maganganu daban-daban ya tara su wuri guda, kuma akwai risala-risala ba ɗaya ba, wato ba littafi ɗaya ba ne a cikin wannan littafi da ke hannuna da kuke gani, wanda akwai risala ta farko shine Annahiya an ta'ani Amirul Mu'minina Muawiya, wato risala ce da take hani akan sukan Amirul Mu'minin Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Wanda ya rubuta wannan littafi shine Abdulaziz ibn Muhammad al-Farharawi. Bayansa kuma akwai wata risalar daban, Al-Asalibul Badi'a ta Malam Yusuf Nabahani, wadda daga cikinta ne muka fara karanto wasu maganganu. Mun fara karanta maganar Al-Ghazali, wanda aka fi sani da Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, wanda ake ce Hujjatul Islam, ɗaya daga cikin malaman tasawufi, ya shahara da wannan rubuce-rubucensa sun taimaka wa sufanci sosai da harkar falsafa wadda da ya yi watsi da ita, ma'ana da yana kanta ya yi watsi da ita, amma da ilmul kalam da abin da ya shafi tasawufi yana cikin abubuwan da masu su suka fa'idanta da shi. A gefe guda kuma a ɓangaren fiƙihu, ɗan mazhabar Shafi'iyya ne, yana da littafai a ɓangaren fiƙihu wanda ba harkar tasawuf ɗin ba, kuma ya yi maganganu irin dai na sauran malamai a littafan fiƙihu, kafa hujja da Ƙur'ani da hadithi a abin da ya shafi harkar fiƙihu. Babban malami ne dai sananne a wannan fage nasa, tare da abubuwan da yake kai waɗanda ba daidai ba na bidiyoyi da ya ambace su a wurare da yawa a cikin littafansa. Amma nan muna ɗauko maganganunsa ne da ya faɗa akan falalar sahabbai don nuna cewa ashe malaman ɗariƙun sufaye ba sa tare da Shi'a akan kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa an fahimci maƙasudin abin, dalilin da yasa muke wannan abin kenan. Mun fara inda muka tsaya shine inda yake cewa wa'lam annaka fi hadha al-maqami bayna an tusi'a adh-dhanna bi muslimin wa tat'ana alayhi wa takuna kadhiba, aw tuhsina adh-dhanna bihi wa takuffa lisanaka 'an at-ta'n wa anta mukhti'un mathala. Yace wannan aqida masu sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko su kafirta su, su ce sun fita daga musulunci, maƙiya ahlul baiti ne, maƙiya manzon Allah ne ma sallallahu alaihi wasallama, ba da gaske suka karɓa addinin nasa ba, neman duniya ne yasa suka karɓa, ba su yi shi da gaske ba, zuciyarsu kafircin yana nan, wasu ma ko imani da Allah ma ba su taɓa yi ba har zucinsu. Duk waɗannan maganganu suna nan a cikin littafan Shi'a, abin da suke faɗi kenan dangane da waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu tarbiyya, ya zauna da su, aka saukar masa da Alƙur'ani a gabansu, su ne waɗanda ya fara tabbaka Alƙur'ani a kansu. To amma aƙidar waɗancan mutane suna ganin cewa banda mutum uku dukkansu sun kafirta, ba don komai ba saboda asalin addini a gurinsu sun gina shi ne akan maganar shugabanci da khilafa da maganar imama, kuma sun ce Allah wai ya kafa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a matsayin shine imami bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ma wai ya sa wannan, kuma duk wanda ya saba ma wannan to ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafirta tunda ya riga Ali a wannan rukuni na addini wanda ya fi kowanne rukuni girma a musulunci. Wannan shine asalin aqidar Shi'a, ba maganar laifuffuka ko wani sahabi yayi kaza yayi kaza ba. Wannan kuma dai mun sha magana akai. To sai ce kai mai wannan irin tunani ka sani annaka fi hadha al-maqam, cewa a wannan matsayi da ka ɗauka na aƙidu na sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wa yake faɗa wannan magana? Malam Ghazali yake cewa a wannan matsayi kana tsakanin abubuwa guda biyu ne, halin da ka shiga ɗaya ne daga cikin halaye biyu. Na farko, ko dai ka munana zato ga wani ɗan uwanka musulmi, mutum ne musulmi, ka munana masa zato, ka kuma soke shi, ka zama kuma cewa maƙaryaci ne kai a wannan zaton mummuna da kuma sukan da kai masa. Halin farko kenan, mun gane? Ya zama cewa sukan da kake da mummunan zaton da kake yi ga wannan musulmin to ƙarya kake yi, ba da gaske ba ne. Ma'ana mutumin bai cancanci wannan mummunan zaton naka ba, kuma sannan bai cancanci wannan sukan naka ba. Sai ya zama sukan da kai da mummunan zaton da kai, kai ne kai wa kanka iya tsakaninka, kuma ƙarya kake akan haka. Wannan halin farko kenan. Au ko kuma hali na biyu, tuhsina dhanna bihi, ka kyautata wa ɗan uwanka musulmi zato, wata kuffa lisanaka, Kuma ka kame harshenka ani ta'ani, daga suka, ka kama bakinka kai shiru ba kai sukan ba. Wa anta mukhti'un mathalan, a kaddara cewa misali kuskure kai akan haka din, ma'ana mu kaddara cewa wannan musulmin da gaske ya cancanci a soke shi, ya cancanci a munana masa zato, amma kai baka soke shi ba, baka munana masa zato ba, sai ka kyautata masa zato, kuma sai ka rufe bakinka baka soke shi ba. A nan in ya cancanta baka yi ba, me kai? Kuskure kai. Kun fahimci wannan abun? To shine sai ke faɗa wannan halin da masu shi'a suke dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗayan abubuwa biyu ne: ko dai ya zama lalle sahabban ba su cancanci wannan sukan ba, kuma ba su cancanci a yi musu mummunan zato ba, amma su shi'a suka munana musu zato kuma suka soke su. A yin hakan suwa suka yi ƙarya? Shi'an sun ƙarya. Ashe yin shi'ar ƙarya ne. Mun fahimci wannan abun? Yawa, tuhuma ce ta ƙarya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma in ya zama cewa abin da kuke faɗa na tarihi, sun yi kaza, sun kau da Ali radiyallahu ta'ala anhu, an hana Fatima gado, an cuci wane ne daga ahlul baiti, in an kaddara gaskiya ne, sun cancanci wannan sukan, amma sai ya zama kai ka kyautata musu zato, ka yi shiru baka soke su ba, to sai a ce nan ka yi kuskure, baka soki wanda ya cancanci a soke shi ba. To da ka yi ƙarya da gangan da ka yi kuskure, wanne ne ya fi sauƙi? To shine abin da Malam Gazali yake so mai hankali ya yi tunani a wannan fagen. Ma'ana, da a ce ka je kana sukan waɗannan manyan bayin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yabe su, ya faɗa mana cewa 'yan aljanna ne, ka zo ka shigar da kanka cikin wani kogo da munaza'a, kana kokowa da kai da zuciyarka cewa waɗannan mutanen duk inda aka faɗi alherinsu kana so ka kau da shi, ka ce a'a, ba haka bane, ku ne ba ku fahimta ba, Allah ya yarda da su lokacin da suka kaza, a'a, ai ya yarda da su ne a lokacin, bayan lokacin sun kafirta. Saboda wasu tatsuniyoyi ko wasu labarai da ka samu, sai ka girmama waɗannan labaran naka sama da labarin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wataala a cikinsa ya bamu labarin ƙarshen lamari na abin da zai je ya ƙarƙare gaba ɗaya kat a koma kansa. Da ya ce yan aljanna ne, yaushe ake shiga aljanna? Ran lahira. To tun da ya faɗi haka, ashe kenan ko da kafin su mutu sun aikata wani abu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan labarin na Allah cewa 'yan aljanna ne ya rufe wannan magana da take tsakanin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tasu mutuwa ɗin. In za ka yi wa Allah kyakkyawan zato, za ka yi wa Alƙur'ani kyakkyawan zato, kuma za ka sa kanka a matsayin musulmi na kirki, bai kamata in munana wa wani zato ba, alal aƙalla abin da za ka kenan. To wannan fa misalin da Malam Gazali ya kawo, ka ɗauke shi ka kau da mazancen sahabbai. A tsakaninmu mu yan uwa, dangantaka da take tsakaninmu, wannan musulmi, wannan ma musulmi, wannan mumini, wannan mumini, wannan abokin wannan, wannan almajirin wannan, wannan ɗalibin wannan, wannan ana hulɗa da wannan, bai halatta mutum ya munana wa ɗan uwansa musulmi zato ba, ya kuma soke shi alhali bai cancanci wannan abun ba. In yi haka za a rubuta masa zunubin yin ƙarya. Wanda a ce mutumin mai laifin ne ka yi shiru baka soke shi ba. Yanzu misali, inda mutum zai rayu a duniya har ya ƙare rayuwarsa kakaf bai taɓa zagin kowa ba, muna da wani nassi a cikin Alƙur'ani da ya umarce mu a matsayin ibada ce mu zagi wani ko ka tsine wa wani a matsayin ibada. Akwai, ku gane bambanci, akwai ikhbarin da Allah ya bamu labari, la'antar shaidan, la'antar maƙaryaci, la'antar azzalumai, duk akwai a Ƙur'ani. Amma labari ne da hukunci Allah yake gaya mana, ala la'anatullahi ala zalimin, ko ya gaya mana wannan, ya kuma tsine wa shaidan, ya tsine wa kuma mai ƙarya. Mun gane wannan? To ne ai labari ne da hukunci da yayi, amma ba umarni ne aka ba mu cewa duk sallar azahar sai ka tsine wa maƙaryaci, duk sallar azahar sai ka tsine wa abin nan azzalimi. Ba mu da wannan. Mun fahimci wannan abun aiko? To idan mutum bai yi wannan ba, baka ɗauke shi ibada ka tsine wa wani da kake tsammanin cewa mummuna ba ne, ba shi da kirki, mutumin banza ne, in baka yi wannan ba, matuƙar abin da ka yi shine Allah na ƙin wani, kai baka ƙi shi ba, ka yi kuskure.
Misali, in haka abin yake. Amma kuma ba za a ce ka saba ba, domin dama ba a umarce ka ka faɗi wannan kalmar a matsayin ibada ba. Ina fata kun gane abin da shi malam yake nufi. Amma idan bai cancanci zagin ba, bai cancanci a munana masa zato ba, ka zo ka ɗauki cewa ibada ce, har ka kaddara cewa Allah zai baka lada in ka tsine wa wannan mutumin, kaga wannan ai ƙarya ce kai, tunda Allah bai umarce ka da wannan ba. To shine malamin yake cewa da ka faɗa kwarin farko, wanda ka faɗa kwarin nan na ƙarshe. Mutum ne mutumin banza, baka mai da ibadar ka ka tsine masa ba, tunda dama ba a umarce ka ka tsine masa ba. Allah sa kun fahimci abin da ke nufi. To don haka wannan shine kyakkyawan zaton da ya kamata mutum mumini ya zama ya shiga tsakaninsa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ya zama cewa haka kawai mutanen nan ba mu gansu ba, mu ba mu zauna da su ba, babu wani a cikinmu da ya zauna da sahabbai a zamanin yanzu, haka ne? Amma za ka ga mutum abubuwan da ake ruwaitowa ɗin nan, wani ya tabbata ƙarya ne, amma saboda malaminsa ne ya faɗa, la'alla ma a cikin wa'azi har da kuka, sai dai a kama kuka, sai wani ya rantse maka cewa ai shi ya rantse lalle Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi kaza yayi kaza dangane da Fatima. Wani ya zo ya rantse maka Abubakar ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. Ya wani ya rantse maka haka Uthman yayi kaza yayi kaza, saboda me? Ya gaskata waɗannan labarai da ake faɗa. Ina fata kun gane abin. To maimakon mutum ya jefa kansa irin wannan kwari, gwanda a ce bai soke sun ba, ko da sun yi kuskuren da gaske, sai zama Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kama shi da zunubi ba akan ya ƙi yin abin da aka umarce shi, da dama ba umarce shi ya tsine musu ba. Insha Allah kun fahimci wannan zance. To ina ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya zama cewa wannan kaɗan daga cikin wato ɗan uwanka musulmi ma an hana ka wannan. Wai menene ma ya shigar da mu wannan zancen tukuna? In ba ku manta ba, a darasi na ko biyu kafin wannan an mun yi magana akan, ko kuma na ƙarshe kafin wannan, ko daidai daga cikin darussan da suka gabata, malamin ya kawo mana, malam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa, cewa yayi mamaki a wurin masu Shi'a suna tuhumar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman Sayyidina Abubakar, da cewa ya yaƙi waɗanda suka yi ridda. Sai su ce ya yaƙi musulmi, ya kashe Musailama, ma'ana ya yaƙi Musailamatul Kazzab, tare da cewa wai riwayoyin cewa ya yi da'awar annabcin ma ba su tabbata ba. Ai mun yi wannan zancen, amma kila kun manta, amma ya dace da wannan magana da muke yanzu. Maimaita zancen, suna cewa ba Sayyidina Abubakar a zamaninsa ya yaƙi waɗanda suka yi ridda ba? Daga cikin wanda suka yi riddan nan ai su ne waɗanda suka yarda da annabin ƙaryan nan Musailamatul Kazzab. Sunansa ma Musailamatul Kazzab, haka dukkan musulmi suke kiransa. Amma su a littafan Shi'a, mun karanto ɗaya daga cikinsu a ranar nan, wani malami yana cewa abun mamaki, Sayyidina Abubakar ya tashi ya kashe, ya yaƙi Musailama har aka kai ga aka kashe shi, tare da cewa babu wani abu tabbatacce na cewa ya yi da'awar annabci. Kun ga nan me suke yi? Ba suna tuhumar cewa riwayoyin da ake hakaitowa Musailama ya yi da'awar annabci, ai su suke tuhuma ko? To idan ana tuhumar riwaya wadda tuhumar riwaya zai sa ka ce wane bai kamata ya yaƙi wane ba, me yasa su sahabbai ba za a yi musu wannan kyakkyawan zaton ba, sai a yi Musailama? Ya kamata a yi wa sahabbai su ma a ce a'a, riwayoyin nan da ake cewa sun yi wa Fatima kaza radiyallahu ta'ala anhu, sun saba wa Ali, sun zagi Ahlul Bait, sun yi kaza, mu ma mu kaddara man cewa ai riwayoyi ne, mu ma ba mu tabbatar da su ba, mu yi musu kyakkyawan zato alal aqal. In wani ya ce a'a, ai a littafanku ne aka faɗa, gashi nan a cikin Sahihul Bukhari, sai mu ce to ai na Musailaman ma a cikin Sahihul Bukhari ne. In wancan da kokonto, to wannan ma kokonto ne yasa ba za mu zargi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa sun yi wancan ba, ballantana har su cancanci tsinuwa a matsayin ibada, a tsine musu, har a ce wai in ka shiga ban ɗaki kana fitsari ka tsine wa Abubakar, ladan ka zai fi yawa. Wannan irin abubuwan kaga yana da wahala a ce a hankali da kuma a addini na rahama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wannan abu. Allah subhanahu ta'ala ya kyauta mana. To wannan shine maganar da Malam Ghazali yake yi, ya kuma ci gaba da cewa sai ce wal khata'u Fi husni dhanni bil muslimi aslamu min as-sawabi bit-ta'ni fihi. Kuskure, idan mutum ya kuskure wajen kyautata zato ga musulmi, wani mutum ne misali abokinka zai zo kullum ya ta baka labari, wani fa mutumin banza ne, kullum ina ganin sa a gidan giya da gidan matan banza. Kai kuma sai baka karɓi zancen maka ce a kai wani ni sani na da shi gaskiya mutumin kirki ne. In aka kaddara cewa da gaske wannan nan yana shan giyar, yana zuwa gidan matan banzan, kai yanzu kayi kuskure ne baka soke shi ba saboda kyakkyawan zaton da kai masa. To Malam Gazali ya ce kai wannan kuskuren wajen kyakkyawan zato ga mutumin da koda ya yi kuskuren da gaske, a ce kai ɗin ka yi kuskure ka kyautata masa bayan bai kamata a kyautata masa ɗin ba, in ka kyautata masa ɗin to wannan aslamu ya fi kuɓuta, ya fi zama lafiya, ya fi cewa kana gefen rashin shiga azaba min as-sawabi bi ta'ani fihi, da a ce kana sukansa akan daidai. Kun fahimci abin? Da a ce misali kai ne da kanka sai ka je ka ga wani a gidan giya, sai ka ga wani a gidan matan banza, sai ka riƙa yawo a gari kana faɗa, ka duba mutumin banzan nan, ka duba kaza. To wannan abin da kake yi cin mutunci sunansa. Cin mutunci haramun ne. Kuskure wajen rashin wato ka kyautata wa mutumin da ba na kirkin ba, in an kaddara ba na kirki ba ne, ka kyautata masa zato bayan ko yana kuskure, to wancan kuskuren ya fi zaman lafiya da a ce ka zo da gaske ɗin ya yi laifin kuma ka zo kana yaɗawa kana ci masa mutunci. Ai kun gane insha Allah. Yau to kun ga maganar malamai kenan waɗanda suke da dukka wajen kallon abubuwa, kuma muddin mutum ya zama a zuciyarsa wallahi akwai tsarkin zuciya, akwai yadda da alƙur'ani, akwai gaskata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama da wahala in dai ya san yadda musuluncin nan ya zo, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin nan garai da shi, ya rasa wanda zai karɓa sai wannan sahabban. Mutanensa suka kore shi, aka muzanta shi, aka zage shi, aka ci masa mutunci har ya bar garinsu. Su ma suka bar garin nasu suka biyo shi. Amma kuma a zo a ce duk da wannan aikin da suka yi da jihadin da suka yi, bayan ya mutu kuma ba mu ji labarin sun fito da wani addini sabo da zai saba wa nasa ba, nasa din suka ci gaba da yadawa, kuma Allah ya taimake su, suka kafa dauloli, suka rusa ƙasashen kafirci, suka tabbatar da musulunci a ciki. Don haka zai wahala hankalin mutum in dai Allah maɗauki ya bashi hankali daidai wa daida a ce zai karɓi abin da addinin shi a yake yaɗa wa mutane akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah kyauta. Malam Gazali ya ci gaba yana cewa wal khata'u fi husni dhanni min wannan ko bil muslimi aslamu min as-sawabi bit ta'ni fihi. Sai ce falau sakata insanun mathalan, inda mutum zai kame bakinsa yayi shiru, misali an la'ani iblis, ya ce shi ba zai la'anci iblis ba, ya shiru ya ce ba zai tsine. Kun ga dai iblis shine tushen duk sharri, duk wanda ya bata a duniyan nan sababinsa iblis ne ya ɓad da shi, duk wanda ya je ya saba wa Allah sababinsa iblis ne ya zuga shi ya je. Haka ne ko ba haka ba? Tunda Allah maɗaukaki ya ba shi wannan dama da kaddara ta Allah da iko na Allah kaunan, yawwa, ba shar'an ba. To duk mutumin da zai kuskure ya ce shi ba zai tsine wa iblis ba, au la'ani abi jahalin, ko ya ce ba zai tsine wa abu jahal ba, au abi lahabin, ko abu lahabin, wanda ayoyi suka tabbata sura guda su kutum ta sauka akan cewa dan wuta ne da shi da matarsa. Au man shi'ta min al-ashrari, ko wanda kaga dama dai daga cikin ashararan mutane, tula umrihi, mutum ya ce a rayuwarsa gaba ɗaya shi ba zai tsine wa kowa ba, ya ce wannan bakin Allah bai bani shi in tsine wa kowa ba, na rufe shi, na yi shiru, haka zan mutu ban tsine wa kowa ba. Kuna gane misalin? Sai ce lam yadurruhu sukutu, wannan shirun da yayi ba zai tsine wa kowa ba, ba zai cuce shi ba, domin dama ba ibada ba ce cewa ya tsine wani. Mun gane? Yawwa. Sai yake cewa walau hafa, nan ya ce walau hafa hafwatan bitta'ni fi muslimin, amma da zai kuskure, wani dan kuskure shine hafwa, ya dan yi wani kuskure dan hinken nan haka, bitta'ni fi muslimin, ya soki wani mutum musulmi da kuskure. Mun gane wannan? Bima huwa bari'un inda Allahi, ya soke shi da abin da mutumin sam sam har ga Allah mutumin bai wannan abun ba. Misali ya tuhume shi da cewa barawo ne, alhali ba barawo ba ne. Misali Sai ce faqad ta'arrada lil halaki. To wannan na biyun ya gitta kansa ga halaka. Wancan na farkon ya fi samun zaman lafiya. Matukar abin da za a yi shine a ce ga wani mutumi, Allah ma ya ba da labari a Ƙur'ani ya tsine masa, amma wani bai tsine masa ba. Mun gane wannan? Yau, wannan kada misali mutum ya ce a to in mutum ya ɗauki kamar wancan zance na Iblis, in ka ce ba za ka tsine masa ba, ma'ana kenan ba za ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. Ba ta wannan gefen za ka kalli abin ba. Kawai mutum da ya tsaya ya ce Allah ya tsine wa shaitan, Allah ya tsine wa shaitan, duk sallah ya ce ibada sai ya tsaya ya tsine wa shaitan kamar zikirin Allah. Idan mutum ya ce a rayuwarsa ba zai wannan ba, yana da wani zunubi? Ba shi da zunubi. Amma idan mutum bai yi laifi ba, kawai ka gan shi ya fito daga gidan giya, la'alla wani nasa ne, maƙocinsa ne kila yake shan giya, matarsa ba ta da lafiya, ya zo ya gaya masa. Kila za a iya wannan ko ba za a iya ba? Ya zo ya shiga gidan giya ya bashi labari cewa to gidanka fa ana kaza ana kaza. Lokacin da zai shiga baka sani ba, abin da ya faɗa baka sani ba, amma sai kaga fitowarsa. Kana ganin fitowarsa sai ka tafi, sai ka ɗau waya ka duba fa wani da muke masa kyakkyawan zato, ka gan shi yanzu nan kaza da kaza, ashe wannan ba mutumin kirki ba ne. To wannan sai a yi maka zunubi, ka cancanci azaba akan wannan. In ko da ka kama bakinka baka ce ba, ko da tabbas ya yi wannan abun, shikenan Allah maɗauki ba zai taɓa ka da komai ba. To wannan a zangane da alaƙar mu kenan tsakaninmu da juna, ina ga waɗanda muke da nassi a cikin Alƙur'ani cewa 'yan aljanna ne. In akwai wanda ya cancanta a yi masa wannan kyakkyawan zato, a kau da mummunan zato a kansa, to a bayan waɗannan bayan Allah yake, a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce bal, kai ba haka ba ma, aktharu ma yu'lamu fin nasi la yahillu nutqu bihi li ta'zimi shar'i az-zajr 'anil ghibati. Kai mafi yawan ma abin da aka san mutane suna aikatawa, an san mutane suna aikata shi, to shari'a ta yi hani akan mai ta yadawa saboda haramci da kuma tsoratarwa da shari'a ta yi mana akan giba. Menene giba? Ai an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko meye giba, sai ce zikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da zai ki. Shine aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in kana fihi ma aqulu, ya ce in kana fihi ma taqulu faqad igtabtahu, wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da wannan mutumin da na faɗi cewa yana kaza yana kaza din, ko da gaske ne yana abu kaza? Yace in da gasken ne to shine kai giba. Duk zunubin da ake cewa ko kuma azabar da ake cewa za a yi wa mutum in yayi giba, to ana yin ta ne akan mutumin da ya faɗi abin da yake haka ne. La ilaha illallah. Kun ga ashe giba hatsarinta ba na wasa ba ne. Ba wai ma'anarta kai wa mutum sharri, mutum bai abu ba ka je ka ce yayi, ba ita ce giba ba. Wannan sunansa buhuta ne, iftira'i, ƙarya kenan, ka ƙirƙiri ƙarya ka dangana wa mutum. Amma in ka san yana abu kaza sai ka je ka faɗa, kuma abin nan in mutumin ya ji ba zai ji daɗi ba, to wannan shi ake ce ma giba. To shine yake cewa mafi yawan abin da mutane suke aikatawa shari'a ta hana mu an nutqu bihi, mu yi furuci da shi, mu yi magana, saboda me? Domin ko shari'ar tana tsoratar da mu akan wato giba. Ma'a annahu ikhbarun amma huwa mutahaqqaqun fil mughtabat, ay fil mughtabi, tare da cewa wannan abun labari ne ake bayarwa dangane da wani abu tabbatacce dangane da shi wannan mutumi da ake gibarsa din, ma'ana abin da gaske ne yana aikatawa. Sai ce faman yulahiz hadhihi al-fusul, duk mutumin da ya lura da wannan bayanin daki daki ko fasali fasali, walam yakun fi tab'ihi mailun ila al-fudul, kuma a ɗabi'arsa babu karkata zuwa ga abin da ba ruwansa, athara mulazamatahu as-sukut, ya zai fifita wato a ce ya lazimci rufe bakinsa, wa husnu dhanni, da kyautata zato, bi kafatil muslimin, dangane da dukkan musulmi ma baki ɗaya, wa itlaqil lisani bis sana'i, da kuma ya saki harshensa wajen yabo. In ya buɗe bakinsa zai magana, to ya zama yabo ne zai yi, alaman ya ce ala jami'is salafis salihin, akan dukkan magabata da suka gabata, musamman sahabbai. Musamman sahabbai, don me? Don su muna da nassi akai. Ya ƴan uwa, mun san a babin aƙida, babin cewa wane mutumin kirki ne, babin cewa wane ɗan aljanna ne, babin cewa wane ɗan wuta ne, babin daga ina ake samun sa? Daga labari ne. In labari ya tabbata wane mutumin banza ne, To in dai Allah ne ya faɗi wannan ko manzansa sallallahu alaihi wasallam, to ba wani daban da zai zo ya gyara shi. In Allah ya faɗi cewa wani mutumin kirki ne, to babu wani kuma da zai zo ya ɓata shi. To muna da labari a cikin Alƙur'ani dangane da sahabban nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana kaza da kaza, ga sunan ayoyi birjik a kansu. Dan me za mu tuhumi Allah mu ce labarin Allah iya zamanin wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin ya ƙare, effect ɗinsa ya gama daga mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kawai sai a ɗauko wasu hadisai mutashabihat a ce ai innakum lam ta'lamu ma ahdathu, ai la ta'lamu ma ahdathu ba'daka, a ce ai baka san abin da suka yi a bayanka ba. Kuma wannan ba su ake nufi ba, ana nufin wasu ne daban. Sai su ɗauko wannan sai su ɗora akan manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma Allah maɗauki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani nassan ƙuru-ƙuru cewa 'yan aljanna ne. To sai ke cewa wa ammal khulafa'ur rashidun. To kafin nan kai yana cewa a hadha hukumus sahabati ammatan, wannan shine hukuncin sahabbai baki ɗayan su. Kari in za ka yi magana a kansu to ya zama yabo za ka yi. Abin da ya auku tsakaninsu ko wani abu da aka hakaito maka cewa wani daga cikinsu ya aikata kaza, to ka rufe bakinka kai shiru. In kai hakan ka fi zama lafiya, domin in kai sukan bina'an akan ka yarda da wannan labaran, to ka shiga kokonto tsakanin labaran nan da Alkur'ani. Da ka shiga wannan kokonton ran tashin alkiyama ya bayyana cewa kai ne akan kuskure kuma a kama ka da laifi, wanda a ce ka yi kuskure in ma sun cancanci wannan kuskuren ko an a zarge su, kai ba kai ba, domin dama ba a umarce ka ka zarge su ba. Insha Allah an fahimci yadda abin yake. To mu karasa can a gaba saboda lokacin ba zai isa duk mu kare iya maganarsa ba. Yana cewa al-imamu al-haqqu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr, in ji Gazali. Al-imamu al-haqqu, imami na haƙiƙa, kaga ma ba cewa al-khalifa ba, lafazin imami ya amfani da shi. Yace al-imamu al-haqqu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radiyallahu anhu. Haka yadda ya kawo thumma, thumma kuma tana nuna mai tartibi. To wannan ita ce aƙidar Malam Gazali daga cikin malaman sufaye, kuma wanda a da yawa daga cikin malaman sufaye suna karɓar maganganunsa. Ashe kenan malaman sufaye ba sa tare da aƙidar Shi'a wajen sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai walam yakun nassa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala imamin aslan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi nassi akan wani imami bayansa cewa wane shine zai zama imami ba. Yace sam, iz domin kuwa law kana, inda ya kasance an yi, lakana aula bizuhuri min nasbihi ahadil wulati wal umara'i alal jihadi ko alal junudi kai fil biladi wa lam yakhfa dhalika. To ga wani kwatance, shi ma wani misali ne mai ƙarfi. Abinda Malam Gazali ke cewa a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya bai yi nassi ya rubuta cewa wane ne khalifa a bayana ba. Yace domin da ya yi haka gaskiya da ya bayyana fiye da yadda ya kamata a ce a zamani kaza lokacin da ya fita yaƙi kaza ya sa wane kula da Madina. Kun fahimci wannan zancen? Fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yaƙoƙi, duk fitar da ya yana ɗora wani daga cikin sahabbai ya ce wane ne zai kula da Madina. To wannan har rubuce-rubuce malamai sun rubuta a kai. Lokacin yaƙi kaza wane ne mai kula da Madina, an rubuta. Lokacin yaƙi kaza wane ne, lokacin yaƙi kaza wane ne, duk ba a manta wannan ba, bai bata ba. Ashe inda ya rubuta cewa wane ne khalifa a bayana, to bai kamata a ce wannan abun ya bayyana shi kuma wancan ɗin ya ɓuya ba. Kun gane abin da ke nufi? Shine misalin sa a nan. To sai yake cewa a fa kaifa khafiya hadha, ya za a yi a ce wancan ya bayyana, wannan kuma wato khalifanci bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya ɓuya. Wa in zahara, idan kuma ya bayyana da can a wancan zamani, zamanin sahabban bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya bayyana, sai ce fa kaifan darasa hatta lam yunqal ilaina. Inda ya bayyana a zamanin sahabban, ya aka yi labarin ya zo ya bata a hanya gaba ɗaya bai iso zuwa gare mu ba mu. Amma wancan labarin na cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita jihadi wuri kaza, an sa wane kula da Madina, an sa wane a gefen dama, hatta a gurin yaƙi wane ne mai kula da kaza, wane ne mai kula da kaza. Yau mun yi darasi asira ko a yaƙin Khaibar, yadda aka ɗauki tutar yaƙi aka bai Ali radiyallahu ta'ala anhu, To kaga wannan ya aka ruwaito mana wannan kuma a cikin littafan sunnan. In kin Ali ne yasa aka ɓoye wancan, wannan ma ya kamata a ɓoye shi. Idan waɗanda suka ruwaito waɗannan falaloli ba sa san Ali radiyallahu ta'ala anhu, da sai ya zama hatta maganar cewa an ba shi wannan tuta, an ce kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yaftahu Allah ala yadayhi. Wannan abubuwa guda biyar manya: yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sa, yaƙin Khaibar za a ci nasara kuma a hannunsa. Wannan manya manyan abubuwan guda biyar makiya Ali sun ruwaito mana, in dai da gaske ne cewa sahabban nan makiya Ali ne radiyallahu ta'ala anhu, sun ruwaito. Mun samu wannan maganar a cikin Sahih Bukhari, mun same ta a cikin Sahih Muslim, amma a ɓoye maganar khilafa ba a ambace ta ba. Khilafar da shugabanci ne, za a iya yin kuskure a ciki, za a iya yin a wajen yin hukunci, za ka iya yin kuskure, za a iya mutum zai iya cancantar makila laifi. Wannan kuwa yabo ne sirfan aka ce Allah na son sa, kuma aka ce za a ci yaƙin ma za a ci nasara a hannunsa. In mutum ya saki a wato san ransa ya ruwaito wannan, dan me zai ɓoye wancan? Kun fahimci abin da ke nufi? Wannan shine misalin dai da malami yake so mu gane. Sai yake cewa falam yakun Abubakarin imaman illa bil ikhtiyari wal bai'ati. Abubakar bai zama imami ba sai da zaɓe da musulmi suka yi masa, kuma aka yi masa mubaya'a. Wa amma taqdirun nassi ala ghairihi, amma mu zo mu kaddara cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi akan wani wanda ba Abubakar ba, fa huwa nisbatun lis-sahabati kullihim ila mukhalafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya ce idan da za a ɗauka, mu zo mu ɗauki mu kaddara cewa aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya mutu tabbace yayi nassi cewa wani wanda ba Abubakar ba radiyallahu ta'ala anhu, mu kaddara yanzu mu ce Ali, kamar da in shi suke cewa aiko, mu kaddara Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce yayi nassi a kansa, ma'ana yayi nassi a kansa, amma kuma wannan labarin bai zo mana ba. To wannan nasabta sahabbai ne gaba ɗayan su cewa sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba? Idan mutum ya faɗi wannan, kamar yana cewa ne sahabban nan sun ji da kunnansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine khalifa bayana, amma bayan rasuwarsa sai suka saba wannan umarnin, suka sa Abubakar. Tunda kowa ya tabbata Abubakar da shi aka sa, su waye suka sa shi? Sahabbai. Me yasa suka sa shi? Saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Sun san Ali ne ya cancanta, an taba gaya musu, sun fahimci wannan nassin, amma suka yi watsi da shi, suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sa Abubakar. Haka ne ya faru? Wannan zaton ya kamata mai musu, ko kuwa menene ya auku? Sam sam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama bai ce wani wanda ba Abubakar ba, bai nassi akan kowa ba, bai nassi akan Aliyu ba radiyallahu ta'ala anhu cewa zai zama khalifa ko kuma shine khalifa kai bayansa. Domin inda yayi, to tabbas waɗannan sahabban waɗanda suka kawo mana raka'a biyu, suka kawo mana raka'a huɗu, suka kawo mana raka'a uku, ba su ƙara ko ɗaya ba, suka kawo mana zikiri, suka kawo mana jihadi, yadda za mu yi farauta, yadda za mu yi sallah, ƙur'anin suka kawo, ba su rage komai ba. In dai wannan abin sun kawo mana, to ba za su rage wancan ba. Kun fahimci wannan? To amma su a wurin shi a da yake duk sun hango waɗannan, sai suka ce eh, mun lazimci haka ɗin. Sai suka lazimci cewa sahabban sun ji da kunnansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi Aliyu, suka kirkiro wani hadisi, suka ƙara maganganu a hadisin Ghadir Khum. Hadisin Ghadir Khum ya inganta, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Lafazin maula ya ambata, maganar jibinta ce, ba maganar wilaya ta shugabanci ba. Wannan mun taɓa magana a kansa a baya. To amma su sai suka fassara wannan maula da cewa shugabanci, har suka ƙaro wasu riwayoyin, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, har zuwa ƙarshen abin da suka ƙirƙiro suka sa, wanda baya cikin wannan hadisi ingantacce. Da bisa wannan kuma suka ce ai sahabban dukkansu sun ji wannan maganar, don haka da suka zo suka sa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine dalilin kafirta su. Don haka zancen cewa a zo a ce ai shi yasa ma har suka ɗauki ƙur'anin suka cancanza, suka musanya shi saboda ba sa son Aliyu, Abubakar suke so, harkar siyasa ce, duk waɗannan abubuwan wai sai a ce a gaya wa mai hankali, har mai hankali ya karɓi wannan zancen.
Allah maɗauki ya sauwaƙe. Don haka dai abinda Malam Gazali ke faɗi cewa ba zai yiwu a ce sahabban nan sun ji magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cewa Aliyu ne khalifa kuma sannan su sa Abubakar ba, don ko in sun yi haka to wannan a dangana su ne zuwa ga mukhalafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kharqil ijma'i, da kuma keta ijma'i, mimma yastari'u ala ikhtira'ihi illa rawafid. Yace mun san irin wannan kuwa babu mutumin da yake da ƙarfin zuciyar da zai kirkiro irin wannan zancen banda rawafidawa 'yan Shi'a. In ji duk wannan maganar ba tawa bace, ta Gazali ne. Kun ga ashe yana da magana akan rafidawa, shi kansa ya amfani da wannan lafazi ya faɗi cewa babu mai iya ƙirƙirar irin wannan ƙarya in ba Shi'a ba. Sai ce wa atiqadu ahli sunnati, to kun ji aqidar ahli sunnati tazkiyatu jami'is sahabati, shine tsarkake dukkanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wathana'u alaihim, da kuma yaba musu, kama athnallahu subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah da manzansa suka yi yabo akan waɗannan, wa ma jara suka yabo akan su. Sai wa ma jara baina Muawiyata wa Ali, abin ko dai auku tsakanin Muawiya da Ali radiyallahu anhuma mabniyan ala ijtihadi, ya ginu akan ijtihadi, a la munaza'ata min Muawiyata fil imama, ma'ana ba wai dan la munaza'atan min Muawiyata fil imamati, ba wai ya faru ne ta ɓangaren munaza'a da jayayya akan shugabanci ba daga ɓangaren Muawiya. Ma'ana Muawiya ba yana ja da Ali ne akan cewa kai Ali ni ne na cancanta khalifancin nan ba kai ba, ba akan wannan aka yi saɓanin ba, in ji Malam Gazali. Me dalilin ya kawo shine sai ke cewa iz ظن علي رضي الله عنه أن تسليم قتلة عثمان مع كثرة عشائرهم واختلاطهم بالأسكر يؤدي إلى اضطراب أمر الإمامة في بدايتها فرأى التأخير أصوب. Abin da ya faru shine Aliyu radiyallahu ta'ala anhu da ya ga cewa waɗanda suka kashe Uthman ɗin can, wanda domin su ne Muawiya ya ƙi masa mubaya'a, ya ce sai ka kama su ka yi musu hukunci. Ai wannan dai duk kun san shi, mun sha magana akai. To dalilin da yasa Aliyu ya jinkirta bai musu hukuncin ba, ya ce mutane ne suna da ƙabilu a cikinmu da yawa, kuma sannan sun cakuɗe da runduna, ba za mu iya gano su ba dan ba da sunansu muka san su ba. 'Yan tawaye ne suka zo daga garuruwa, wasu ma ba a san su ba. Idan aka ce sai an tsaya an yi wannan, ƙila sai su je su aukar da wata fitinar a tsakaninmu ba tare da mun shirya mata ba. Tun da dama duk mutumin da ya laifi, in yana da damar da zai ƙara ruruta wani abin da zai rufe laifinsa kar a gane shi, zai aikata. To sun riga sun cakuɗa sun shiga cikin mutane. Aliyu ya ce ya kamata mu yi haƙuri, mu bari sai an tabbatar da zaman lafiya, an nutsu, to sai a bincike a zaƙulo su kuma a musu hukunci. Mu'awiya ya ce a'a, ba haka ba, ya kamata ya zama ba haka ba. Shi kenan sababin saɓanin nan. To shine dai malam ya ci gaba ya bayyana mana a wannan wuri. Bayan nan ya kawo mana maganar Malam Alqadi Iyad. Wannan mu tsaya da Malam Gazali iya wannan. Kar ban sani ba ko kun manta, tun lokacin da muka fara wannan karanta wannan littafi, daga wani littafi muke karantawa? Daga littafin Al-Asalibul Badi'a, risala ce Al-Asalibul Badi'a fi Fadli Sahabati wa Iqna'i Shi'a, wanda ya rubuta shine Sheikh Yusuf ibn Ismail Annabahani. Malam Yusuf Annabahani, babban sufin nan mutumin Falasɗin, shi ya rubuta wannan littafi. Yana cikin manya-manyan maƙiya ga aƙidar Muhammad bin Abdul Wahab. To amma ya ciro waɗannan maganganu daga littafan malaman sufaye don ya nuna mana cewa haƙiƙa mazhabar malaman sufaye akan sahabbai ɗaya ce da sauran wato ahli sunna. Ina fata kun gane wannan. Kuma dama mu abin da muke nema kenan a wannan wuri. To a cikinsa ne sai kawo maganganu, ya ce ai kafin ya fara ma bari ya kawo mana maganganun manya-manyan malamai. To shine ya fara da maganar Tahawi. To Tahawi na tsallake shi, kasance dama muna da aqidar Tahawiyya, mun saba jin abin da ke faɗi. Sai ya tafi zuwa Gazali. To bayan Gazali kuma shine kawo mana maganar Alqadi Iyad, kuma daga littafinsa Ashifa. Ka je ka karanta littafin Ashifa. Yace wa min tawqirihi sallallahu alaihi wa sallama wa birrihi tawqiru ashabihi. To ina mai san Alqadi Iyad da mai san Ashafa? Gashi Malam Alqadi Iyad a cikin Ashafa yana faɗi, yana daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yi masa da'a, girmama sahabbansa. Ma'ana Girmama sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama girmamawa ce ga manzan Allah, da'a ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji malam Alqadi a cikin Ashifa. Yace wa birruhum wa ma'rifatu haqqihim, da musu da'a da kuma sanin haƙƙinsu, wal iqtida'u bihim, da koyi da su, wa husnul thana'i alaihim, da kuma kyakkyawan yabo gare su, wal istighfaru lahum, da neman musu gafara, wal imsaku amma shajara bainahum, da kama baki daga abin da ya auku tsakaninsu, wa mu'adati man adahum, da gaba da duk mai gaba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal idrabu an akhbaril mu'arrikhin, mu ɗauke hannunmu mu yi watsi da tarihi da labaran masu rubuce-rubucen tarihi, wa jahalitin ruwati, da jahilan masu riwaya, wa dullali shi'ati, da batattun 'yan shi'a, wal mubtadi'ina, da kuma 'yan bid'a, alqadihati fi ahadin minhum, masu sukan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ai watsi da maganganunsu. Ashe Alqadi Iyad baya tare da masu aƙidun shi'a, ba za a samo daga cikin ashafarsa abin da zai tsine wa sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To sai bayan nan sai kawo maganar yadda ya kira shi, ya ce al-Ghawthul Jilani, haka ya rubuta, dan ya rubuta hakan ne zan faɗa, amma ni abuna ba gauthi ba ne. Al-Jilani yana nufin Shehu Abdul Qadir Jilani. Ga maganar da ya faɗa, ya ce qala rahimahullahu ta'ala fi Ghunyati Talibi. Yana da littafi, yana nan littafin nan bugagge, ban zo da shi ba, ba mu samo shi mun zo da shi ba, tabbas kasancewar sauran littafan ma haka ya tara mana su, mu same su wuri guda, kuma tunda ba shine asalin maganar mu ba, shi yasa muka ƙyale. Amma sauran duk mai so ya je Algunya, ya je Ashifa, zai samu waɗannan maganganu da wannan malamai suka rubuta da kansu suka faɗa. To ga abin da Malam Shehu Abdulkadir Jelani yake cewa, ya ce wa ya'taqidu ahlus sunnati, ahlus sunna aqidar su ita ce anna ummata Muhammadin alaihi salatu wassalam, cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khairul umami ajma'ina, ita ce mafificiyar al'ummomi baki ɗaya, wa afdaluhum, kuma mafifitansu wanda suka fi fifiko sama da kowa, ya ce ahlul qarni alladhi shahaduhu, su ne mutanen ƙarnin nan da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gan shi, wa amanu bihi, suka yi imani da shi, wa saddaquhu, suka gaskata shi, wa baya'uhu, suka yi masa mubaya'a, wa taba'uhu, suka yi masa da'a, suka bi shi, wa qatalu baina yadayhi, suka yi kuma yaƙi a gabansa, wa wafadauhu bi anfusihim, suka ba da suka ɗauki wato suka abin nan, wafadauhu bi anfusihim wa amwalihim, suka kuma wato ba da fansar rayuwarsu da dukiyoyinsu a matsayin shine fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa azzaruhu, suka girmama shi, wa nasaruhu, suka taimaka masa. Sai ce wa afdalu ahli alqarni ahlul Hudaybiyah, kuma wannan karnin waɗanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fi kowa a cikinsu, su ne waɗanda aka yi sulhun Hudaybiya tare da su. In ji wa? In ji Shehu Abdul Qadir a cikin littafinsa Ghunyatut Talibin. Mafifici wanda ya fi kowa a duniya su ne waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tahta shajara. Yadda wannan girmamawa ne ga me? Ga Qur'ani. Saboda haka Allah maɗaukaki faɗa mana a Qur'ani. Sai wa hum 313 rajulan. A wannan na yi tsallake. Yace ahlul Hudaybiyya alladhina baya'uhu, waɗanda suka yi masa mubaya'a bai'atar Ridwan, wato mubaya'an nan ta Ridwan wanda Allah madauki ya saukar da yarda a ƙarƙashinta, wa hum 1400 rajul, su mutum 1400. Wa afdaluhum, a cikinsu kuma wanda ya fi kowa shine ahlu Badrin, su ne waɗanda suka je yaƙin Badar. Wa hum 313, su mutum 313 rajulan. Adadu ashabi Talut, ya ce wannan shine adadin waɗanda suka yaƙi tare da Annabi Talut, wato zamanin Annabi Dawud. Wa afdaluhum al-arba'un, mafifitansu su ma su ne mutum 40 ɗin nan, ahlu daril al-Khayzaran alladhina kamalu bi Umar bin Khattab. Mafifitansu gaba ɗaya su ne mutum 40 ɗin nan waɗanda suka fara musulunta, wanda na ƙarshen su cikon 40 shine dama Umar ɗan Khattabi, shine na 40 a musulunta a tarihi, wanda mun san kuma sai a shekara ta nawa ya musulunta. Shi ma wannan mun taɓa zancen nan kwanan nan, la'alla kun manta, a shekara ta 6.
A shekara ta shida bayan annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bayan hijira ba, bayan annabci, bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, duk da haka shine na 40. Kun ga wannan ya nuna adadin waɗanda suka musuluntan a shekara shidan nan yan kaɗan ne, azaba aka yi ta sha. To waɗannan wanda suka sha azaban nan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kuma su ne waɗanda za a zo a soke su, a zage su. Ya ce wa afdaluhum, mafifitansu kuma in ka sake matsowa, ka sake matsowa, su ne al'asharatu alladhina shahida lahumun nabi sallallahu alaihi wasallam bil jannati, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida da cewa 'yan aljanna ne. Wahum, ya ce su ne Abubakar wa Umaru wa Uthmanu wa Aliyun wa Talhatu wa Zubairu wa Abdurrahman ibn Auf wa Sa'id ibn wa Sa'd wa Sa'id wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Wa afdalu ha'ula'i al-ashara, ya sake matsowa kuma ya ce mafifita a cikin waɗannan guda goma al-abrarul khulafa'ur rashidun al-arba'atu, su ne guda hudun nan, khalifofin nan guda huɗu al-akhyar. Wa afdalul arba'ati, aka zo kuma a cikin su ma waɗannan guda hudun wanda ya fi kowa a ciki sai ce Abubakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce wali ha'ula'il arba'ati al-khilafatu ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam 30 sana. Waɗannan guda hudun nan su ne suka yi khalifanci na shekara 30 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka karanta a baya. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithu safina cewa khilafatun nubuwati 30 sana thumma takunu mulkan. Shekara 30 za a yi shine khalifanci irin na annabci, sannan kuma sai ya zama mulki. Kuma abin nan haka ya zama kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. So ce waliya minhum Abubakar, Abubakar ya yi shugabanci sanataini wa shay'an, shekara 2 da wani abu. Wa Umaru radiyallahu anhu ashran, Umar kuma shekara 10. Wa Uthmanu radiyallahu anhu 12, wa Aliyu radiyallahu anhu sittan, Aliyu kuma shekara 6. Ka hada su ka samu nawa? 30. Sai thumma waliyaha Muawiyatu radiyallahu anhu 19 sana, sannan sai Muawiya shekara 19. Wa kana qabla dhalika wallahu Umaru al-imarata ala ahli Shami 20 sana. Dama kafin wannan lokaci Umar ya sa shi shine gwamna akan mutanen Sham har shekara 20. Sai wa khilafatul a'immatil arba'ati kanat bi ikhtiyari sahabati wa ittifaqihim wa ridahum li fadli kulli wahidin minhum. Shugabancin waɗancan mutane guda hudun nan zaɓe ne sahabbai suka yi saboda falalar kowanne ɗaya daga cikin waɗannan mutum huɗu ɗin a fi asrihi, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zamanihi, da zamaninsa, ala man siwahu min sahabati, saboda falalar da suke da ita akan wanda ba su ba daga cikin sahabbai. Walam takun bis saifi, ba da takobi aka tsaye da su ba, wal qahri, da kuma rinjaye, wal ghalabati, da kuma wato dai fin ƙarfi, wal akhdhu mimman huwa afdalu minhu, da kuma a ce sun karɓe daga wurin wanda ya fi su, ba haka akai ba, in ji wa Malam Abdul Qadir Jilani. Ashe kenan zancen an ƙwace khalifanci daga hannun Ali, wannan malami ya ce ƙarya ne, ba haka akai ba. A'a, sahabbai ne suka zaɓi Abubakar saboda cancantarsa da matsayinsa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zaɓi Umar kuma a bayan wannan, sannan suka zaɓi Uthman, suka zaɓi Aliyu har zuwa wannan lokaci. Wannan abin da malam ya ambata kenan, kuma gaskiya magaganar tasa tana da yawa, ya tattauna abubuwa da dama kuma da yawa akan wancan. Amma abin da zan faɗa a ƙarshe, magana da ya yi akan Muawiya, yana cewa wa amma khilafatu Muawiyata ibn Abi Sufyan fa thabitatun sahihatun, inji Shehu Abdul Qadir Jilani. Khalifancin Muawiya dan Abu Sufyan tabbatacciya ce, wannan khalifancin nasa sahihatun kuma ingantacciya ce, ba ta ƙwace ba ce. Ba'da mauti Aliyin, bayan mutuwar Ali radiyallahu ta'ala an, ba'da khal'il Hasan ibn Ali radiyallahu anhu ma nafsahu anil khilafa, bayan Al-Hasan dan Ali radiyallahu ta'ala anhu ya cire kansa, ya ce ya bar wa Muawiya. Don haka ashe khalifancin Muawiya khalifanci ne ingantacce. Kun fahimci wannan zancen? Kuma wannan ita ce kamar da wani malami daga cikin har Malam Ibn Hazmin yana cikin masu magana, ce duk mutumin da yake sukan khalifancin Muawiya, in dai yana da awar san ahlul baiti, to ƙarya yake. Domin me? Wane ne ya ɗauki khalifancin ya bai wa Muawiya? Ku faɗa da bakinku, waye? Hassan ne, Alhassan ɗan Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala, shi ya ɗauka ce wannan saboda a haɗa kan al'umma a daina tashin hankali, Wannan lamari ni na haƙura, ya miƙa wa Muawiya wannan lamari. Saboda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, inna ibni hadha, ya ishara zuwa ga Hassan tun yana ƙarami, ya ce wannan ɗan nawa, ya nuna Hassan, sayyidun, shugaba ne shi, wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'ataini azimataini min almuslimin, kuma Allah zai yi sulhu ta hanyarsa tsakanin wasu ɓangarori guda biyu manya daga cikin musulmi. Ma'ana ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi labarin wannan abu zai zo ya auku, kuma wanda zai sulhu tsakanin musulmi shine Ali, Al-Hasan dan Ali. To shi ya ɗauki wannan abu ya miƙa wa Muawiya. Shine har wani malami ke cewa wanda ke kafirta Muawiya cewa Muawiya kafiri ne, ya tuhumi Al-Hasan kenan, ya ɗauki shugabancin musulmi ya ba kafiri. Sai fa idan Al-Hasan bai san Muawiya kafiri ba ne. In ku Al-Hasan bai san Muawiya kafiri ba ne, to bai kamata a ce kafirin ba ne, domin shine gidan Ahlul Baiti. Ashe Ahlul Baiti ba su san Muawiya kafiri ba ne. Kun fahimci wannan zancen? Na'am.
Ai imami ne.
Imami ne, shi yasa dama suke faɗa tunda imami ne, imami ma'asumi ne, ko imami baya kuskure, baya mantuwa, baya rafkanuwa. Duk mun karanta wannan in ba ku manta ba. Alhassan imami ne ko ba imami ba? Imami ne. Ya ɗauki khalifanci ya ba Muawiya, bai rafkanuwa ba, bai kuskure ba, bai zunubi ba, ashe daidai yayi. Kun fahimci wannan zancen? Shikenan abin da ya kamata. To sai mu tsaya nan insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta da sauran abubuwa dai da ya ambata nan gaba suna da dama, ba sai mun sake komawa kansu ba insha Allah. Wannan misalan dai sun isa. Darasin mu na gaba za mu koma kan littafin mu. In wata rana wata munasabar ta zo, maganganun a cikin wannan din suna da yawa, yana nan tare da mu insha Allah, ma sake leƙowa mu ga wani abin da zai ƙara ƙarfafa irin waɗannan maganganu. Babban dalili dai ko babban abin da ya sa dama muke wannan faɗakarwa, kamar da na ambata ɗazu, cewa domin faɗakar da waɗanda suka ruɗu ko ake ruɗarsu, ana ganin cewa hanyar Shi'a ita ce hanyar son Ahlul Baiti, kuma don haka ana so a nuna cewa masu bin ɗariƙun sufaye da su da malamansu to a gefen Shi'a suke, dukkan su masu son Ahlul Baiti ne. Ai Ahlus Sunna waɗanda suke cewa Wahabiyawa, su sufayen wanda suke kira Wahabiya, su ne kawai maƙiya Ahlul Baiti. Wannan ƙarya ce kuma zalunci ne aka zalunci Ahlus Sunna. Ahlus Sunna su ne haƙiƙanin masoya Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ba su haƙƙinsu, kamar da dai muka sha bayyanawa a cikin waɗannan darussa. Kuma Allah maɗauki ya kai mu darasi na gaba wanda zai zama na 81, za mu ɗora insha Allah akan abin da ke cikin littafin Mukhtasar Minhaj Sunna. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها.